أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ورضي الله تعالى عن السادات التابعين والعلماء العاملين والأئمة المجتهدين ومقلديهم بإحسان إلى يوم الدين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. To, alhamdulillah, yau Litinin 12 ga watan Ramadan, shekara 1444 bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ranar da ke daidai da ga watan April shekara 2023 shekara ta miladiya. To, tfaddal ya shi.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ما عندكم ينفد وما عند الله باق، وليجزين الذين صبروا أجرهم بأحسن ما كانوا يعملون.
To, kafin dai mu yi tafsiri, ‘yan matsala ce yaro ne faɗakar da ni ga ita, cewa an samu 'yansu wayanda sun san an alfijiri ya fito kuma sun ji kiran sallah kuma su ci gaba da cin abinci, domin wani hadith da aka ruwaito Abu Huraira wanda Abu Dawud da sauran suka ruwaito cewa idza sami'a ahadukum an-nida, in ɗayanku ya ji kiran sallah, wal ina'u ala yadihi, sannan kwanon da ke cin abinci yana hannun shi, fala ya da'hu, kada ya bacci, hatta ya qadiya hajatahu, har sai ya biya buƙatar shi, wato ya sai ya ci. Suna amfani da wannan hadith tsakanin Hassan da wani da'if, sannan kuma akwai malaman baya wanda suka sahaha shi akan cewa sanadin shi na da inganci. Amma me mun san Allah ya ce wa kulu washrabu hatta yatabayyana lakum al-khayt al-abyad min al-khayt al-aswad min al-fajr thumma atimmu siyama ila al-layl, cewa ku ci ku sha har sai wannan farin zare da baƙin zare na alfijiri ya fito, sannan ku cika azuminku har zuwa dare, wato rana ta faɗi. Da ya ce wakulu washrabu hatta, kalmat hatta ɗin nan ana karanta harful intiha ko ibtida. Ku ci ku sha har sai ya bayyana, wato in ya bayyana ku bacci ku bar sha. Mun san yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bayanin tsakanin halal da haram akwai wasu abubuwa mushabbahat. Kullum tsakanin dare da rana, haram da halal, akwai wani abu a tsakiya. Annabi alaihi salatu wasalam ya ce faman ittaqul mushabbahat istabra dinihi wa irdihi. Duk wanda ya nisanci wurin da yake akwai shakka, to lalle ya barrantar da addinin shi daga ta addini kuma da mutuncin shi. To shi fitowa alfijirin kanshi wuri ne na shakka. Kuma an samu hadith wanda Malik ya rawaito shi, Bukhari ya biyo Malik ya ƙara tabbatar da wannan hadith ɗin. Annabi alaihi salatu wassalam ya ce inna Bilal yunadi bil layl, Bilal yakan yi kiran sallah cikin dare, fakulu washrabu hatta yunadi Ibnu Ummi Maktum, ku yi ci ku sha har sai Ibnu Ummi Maktum ya kira. Shi ma ya yi amfani da kalma hatta. Wa kana Ibnu Ummi Maktum rajulan a'ma, ya kasance mutum ne makaho, la yunadi hatta yuqalu lahu Asbahta asbaht. Baya kiran sallah sai an ce, dan makaho ne, sai an ce mai kai alfijir ya fito, alfijir ya fito, sai kiran sallah. Sai aka ce ma mutane su ci su sha matukan dare na nan. Wato cikin azumi cikin dare ne kawai ake cin abinci. Uhilla lakum lailatu siyamir rafathu ila nisaikum. Hakanan kusantan iyali ma cikin dare kawai aka yadda, cikin dare. Amma in an shigo wurin da yake shubuha, shin dare ne ba dare ba ne, bai halatta mutum ya ci ya sha. Shi yasa ake son fatratul imsak, domin kare mutum daga fadawa cikin shubuha. Yana daga cikin ka'idodin addini wanda Malik yana ɗaukan shi shi ma. Mutum ya ce ya tsaya wasu ya ji kiran ladan. Mu ɗauka ƙarfe 5:30 alfijir ya fito, amma ladaninku bai tashi kira ba sai 5:40. Kun ga minti nawa? 10. Sai ka aiki da hadisin nan, kai ta cin abincinka har lokacin da ladaninku ya kiran sallah. Mafsada, wannan kuskure ne. Na biyu kuma ya ce hatta ya qadiya hajatahu. To wani a gaban shi ga tuwo, ga hura, ga shayi, ga mai kuma kunu da kosai. Abun fa da yake cewa hatta ya qadiya hajatahu, sai ya ci, tsaya ci abun shi da tsanakin shi, ya ci har sai ya kare, ya ji ya koshi, ya cinye abun da zai ci. Haba mutane, wannan zahiriya ce. Za ka riƙe bakinka tun kafin alfijiri ya fito, domin lokacin shine lokacin shubuhat. Dan me? Dan kalmar nan hatta, domin hukmu ma ba'da hatta wa qablaha ya danganta daga siyaqi. Allah ya ce wujuhakum wa aydiyakum ila almarafiq, zuwa ga gwiwa hannu. Amma malamai suka ce a sa da gwiwar kuma, a sa da gwiwar domin ka fita daga cikin me? Shubuha. Saboda haka wanda yake so ya samu ubangijin shi ranar tashin kiyama, istabra'a lidinihi, cewa bai yi wani abu wanda aka hana shi ba, to kasance cewa ya ba da wani tazara kafin fitowa alfijir ya tsaya ya imsaki, sai ya tafi hankalin shi kwance. Kuma duk bai fi minti 5 ba, minti 10 ya bari. Amma dan rigima ya ce a ya rawaito wayannan hadisan nan da kuke gani in a imma, shi yasa Ibn Salah a cikin littafin shi al-Muqaddima yake cewa duk hadisin da kuka gani ba ku samu a immatul hadith sun sahaha shi ba, sun ce ingantacce ne, kada kai ganganci na wurin inganta shi. To da yawa mutane kafa su ta zame, sun yi talalabiya domin irin wayannan hadis wayanda yake a imma ba su tabbatar da su ba, ba su kuma ce ga yadda ake aiki da su ba. Allah ya shirya da mu, Allah ya inganta ibadan mu. To yau Allah ke gaya mana wa ma indakum min ad-dunya, abun nan da yake tare da ku na duniya, abun da zaka samu in ka ki cika alkawalin Allah da ka ɗauka ko tsakaninka da mutane don wani abu da za a baka na duniya, to ma indakum min ad-dunya yanfad, yani yufna, zai lalace, zai kare. Wa ma inda Allah baq da'imun, amma abun da yake wurin Allah yana wanzuwa, yana dadewa har abada. Wala najziyanna bi nun wa quri'a bil ya, wala najziyanna alladhina sabaru, kuma lalle za mu saka ma wa'annan da suka yi hankuri alal wafa'i bil uhud, wanda suka yi hankuri na cika alkawalin su, ajrahum bi ahsani ma kanu ya'malun, za mu ba su sakamakon su da ladar su da abin da yafi kyawu akan abin da su suka aikata. Yani bi jaza'in ahsan, za mu ba su sakamako wanda yafi kyawu min amalihim da akan aikin su, lilladhina kanu ya'maluna fi dunya, wanda suka kasance suna aiki a cikin duniya. Nan da duk da haka Allah na nuna mana mahimmancin cika alkawali. In an yi alkawali, musulmi bai saba alkawali. Masu saba alkawalin su kuma kamar su saba alkawali har dai dan wani abu garadi na duniya, to Allah ya ce wa'annan la khalaqa lahum, ba su da wani rabo ranar tashin kiyama, kuma Allah ba zai musu magana ba, kuma ba zai kalle su ba ranar tashin kiyama. Wa iyazu billah. To, man amila salihan.
من عمل صالحا من ذكر أو أنثى وهو مؤمن فلنحيينه حياة طيبة ولنجزينهم أجرهم بأحسن ما كانوا يعملون.
To har kuma Allah ya ce man amila salihan, duk wanda aikata aiki salihan, wato ingantaccen aiki, min zakarin aw untha, shin daga namiji ne ko mace, wa huwa mu'minun, a halin lokacin da yake wannan aikin yana kuma mumuni, to Allah ya ce fala nuhyiyannahu, lalle za mu rayar da shi hayatan tayyiba, rayuwa mai daɗi, fi duniya, a duniyan nan, bi rizqil halal, Allah zai azurta shi da halal, zai azurta shi da halal, au bil qana'a, in kuma Allah bai azurta shi da dukiya mai yawa ba, Allah zai bashi wato wadatan kai, zai samu natsuwa akan irin koda talauci Allah ya jarabe shi, zaka ga shi bai jin talaucin shi domin ya yarda da abin da yake kaɗan. Wala najziyannahum ajrahum, kuma Allah ce lalle za mu ba su sakamakon su bi ahsani ma kanu ya'malun, da abin da fi kyawu akan abin da suka kasance suna aikatawa. Ai bi jaza'in ahsan mimma yastahiqu amaluhum, za mu ba su sakamako wanda ya fi akan abin da shi aikin nasu ya cancanta a bashi, alladhi kanu ya'maluna fi dunya, wanda suka kasance suna aikata shi a duniya. Wa innal hayata tayyiba, wannan kuma rayuwa mai kyau fi dunya, la tamna'u al-ajr fil akhirah, ba ta hana sakamako mai kyau kuma a lahira. Wato don kaga Allah ya buɗe maka duniya, ya baka duk abin da kake so, in dai kana kan gaskiya kuma kana aikin ƙwarai, to wannan ba wai an gaggauta maka ladarka ba ne lahira, a'a, wannan wata kyauta ce Allah ya yi ga wanda duk ke aikin ƙwarai, wa huwa mu'min, kuma yana mumuni, to Allah ya ce zai bashi rayuwa mai daɗi a duniya. Saboda haka in muna kukan kunci, muna kukan tsoro, muna kukan yunwa a wannan nan da Allah ya ɗora kulafa, ga ruwan sama, ga sarari, ga komai abin da muke so, ɗan adam ke so ya bamu, duk abin da Allah yake so ya bamu, amma muna tsoro. Ko kwanan nan, kwana biyu nan naji an shiga Gusau an kwashe wasu mata guda biyu. Muna roƙon wanda suke irin wannan aiki su ji tsoron Allah. Sannan kuma duk albashinka za ka ga bai iya ciyar da kai. Muna cikin irin wannan kunci, abubuwa ba albarka a cikinsu. To mu binciki kanmu, mu binciki kanmu, domin ko Allah ya ce duka man amila salihan min dhakarin aw untha wa huwa mu'min falanuhyiyannahu hayatan tayyiba. Duk wanda ya aikata aiki na ƙwarai, kuma namiji ne ko mace, alhalin da yake aikata wannan aiki yana mai imani da Allah kuma yana da imani da ran tashin kiyama, to Allah ya ce za mu ba shi rayuwa, za mu rayar da shi rayuwa tayyiba mai kyau a duniyan nan kafin lahira. A cikin risala ya ce me ake gane aiki na ƙwarai, amalin salih? Yake cewa wala yakmulu qawlul iman illa bil amal. Kai magana na shahada cewa la ilaha illallah Muhammadu rasulullah bai cika illa bil amal, sai kai aiki da gaɓoɓi. Wala qawlun wala amalun illa bi niyya. Hakanan maganarka na kalmar shahada da kuma aikinka na addini ba sa cika sai sun haɗu da niyya. Wala qawlun wala amalun wala niyyatun illa bi muwafaqati sunna. Maganarka na shahada da aikin da za ka yi na ibada da niyyar da za ka yi kuma kana da niyya mai kyau ka bauta Allah, ba sa cika illa bi muwafaqati sunna, sai kuma ya dace da sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, sai ya dace da sunnan. Ashe kenan wanda suka tsaya kan sunna, Allah zai ba su rayuwa tayyiba mai kyau, za su zai ga rayuwa mai kyau. Kun ga, ku duba ƙasashen Larabawa, duwalil Khalij sun fi kwatanta riƙe addini akan sauran duwal, kamar Iraq, kamar Syria, Urdun, Masar, Tunis, Libya, Al-Maghrib. Dole Khalij sun fi riƙe addini.
Da kuma al'ada ta mutunci da kuma rashin garwaya al'amarinsu da bin Turawa a wurin ɓangaren addini. Kuma wallahi in ka je duwalul Khalij sai ka ga rayuwarsu ta fi daɗi, sun fi natsuwa, sun fi sukuni. Amma in ka je wancan kafa tun daga Misir, za ka ga talauci, za ka ga bu'us, za ka ga yaudara, za ka ga ha'inci, za ka ga ƙarerake, za ka ga duka, za ka gan shi. Ni da na yi zama a Masar sannan kuma na koma Saudi Arabia, na ga bambanci ƙwarai da gaske. Na farko da na shiga ƙasar Misir, ni tun da Allah ya yi na taso ban san ni baƙin mutum ba ne, ban san ni baki ba ne. Ma'ana ban taɓa kula wai shin ni wai ma wane kala ne, ni baki ne ko fari, bai ma shigo min kai ba, domin kawai ni ɗan adam ne kuma kowa ɗan adam. Amma da na je Masar sai na gane mutane suna da unsuriya. Wai har in ka shiga sai ka ga ɗan ƙarami, wata rana muna tafiya ɗalibai, ɗan ƙaramin yaro kan amalanke na bola, suna ɗiban bola fa, yaro yana ɗiban bola, bola suke ɗiba fa. Da muka zo wucewa ya ga baƙaƙe sai ɗebo wannan bolan kawai sai jeho muna. Yaro jahili baƙi ne. Ko in ka je ka shiga bus ko wani abu aka ce ma kam sa'a, kam sa'a, a ya sa kam sa'a, wai ka duba, ka san za ka duba wai sa'a ɗin ba lokacin ba ne, a'a, wai ka duba fatan jikinka. Suna da wannan racism. Shi yasa Allah ya doka musu talauci, ya doka musu wahala, ya doka musu bala'i. Da na koma Saudi Arabia, subhanallah, sai na ɗauka ai kuma haka duka Larabawa suke. Da na koma Saudi Arabia sai na ga abun aks. A Saudi Arabia ba wani Balarabe can da zai nuna maka kai baki ne. Bal umara ɗinsu ma a cikin na Kuwait da na sauransu duk akwai baƙaƙe. Ba za ka je tsangwama wai don kai baki ba ne, ba za ka je shi ba, sai dai don halinka. Kun ga sun riƙe addini. Ma'anan shi dai wanda ya riƙe addini zai samu hayatan tayyiba. Ƙasar nan da muke riƙe da addini, muke riƙe da kunya, muke riƙe da abubuwa, zaman lafiya ake a ƙasar nan. Kuma ni'ima ga ta nan, har mun rasa yadda za mu yi da abubuwa. Amma da mutane suka fanɗare fa, suka bijire, me Allah ya saka muna? Ga talauci, duk da yawan shi ga talauci, duk da jami'an tsaronmu ga tsoro, duk da yawan mu ga rashin haɗin kai, duk dai alamun abin da Allah ke azabta mutane a duniya in sun bijire mishi ya bayyana a cikinmu. Me yasa ko? Dan mun bijire wa Allah, ba mu mishi da'a. To in muna son wannan ni'ima ta dawo, abu ne mai sauƙi. Wanda ya aikin ƙwarai, Allah ya rantse zai rayar da shi rayuwa mai daɗi. Saboda haka muna roƙon ya Allah, ya Allah ka ba mu iko mai aikin ƙwarai, kuma Allah ka daɗar da mu rayuwa mai ƙwarai. To wa ba'da an zakara Allah ta'ala annahu anzala alkitab, bayan Allah da ya bayanin cewa ya saukar da littafi ala rasulihi kan manzon shi tibyanan, wanda yake littafin nan ya zo ne domin ya bayyana duka abu addini, wa hudan da shari'a, wa rahmatan da rahma, zakara ayatin shamila lima fil kitab. Allah ya ambaci ayoyin da suke sun dunkule, sun ƙunshi duk abin da yake cikin littafin. Thumma aqaba fi ma ya'ti, yanzu kuma Allah zai bayani bi adabi min adabi qira'a. Allah zai koya mana har wurin karatun Qur'ani ma zai duba ladabin da zaka yi in zaka yi karatun Qur'ani. Zalikal kitab faqal, Allah zai koya mana ladabi na karanta littafin shi.
فإذا قرأت القرآن فاستعذ بالله من الشيطان الرجيم.
To Allah sai ya ce fa idza qara'ta alquran, to fa idza in ka karanta Qur'ani, ai aratta qira'atahu, ko a in kana niyya karanta shi, in ka cire shi daga zahirin shi, fasta'iz billah, ka nemi tsari da Allah minash shaitanir rajim, daga shaitan wanda yake la'ananne. Ai qul a'udhu billahi minash shaitanir rajim, ina neman tsari da Allah daga shaitan wanda yake la'ananne, wanda aka kora daga rahama Allah. Hadha ala madhhab al-aktharin min al-fuqaha al-muhaddithin. To haka dai mafi yawan fuqaha da muhaddithin suke cewa a fara cewa a'udhu billahi minash shaitanir rajim kafin a fara karanta Qur'ani. Min anna al-isti'aza tutlabu qabla al-qira'a, wato ana neman wannan tsari kafin ka fara karanta Qur'ani. Wa dhahaba jama'atu min as-sahaba, amma wasu sahabbai, jama'a daga sahabbai, wa tabi'in da tabi'ai, wa alaihi Malik, shi ma Malik yana kan wannan ra'ayi, Wa jama'atun, da wata jama'a kuma, wa Dawud az-Zahiri, da Dawud az-Zahiri, ila al-isti'aza, sun tafi cewa wannan neman tsarin nan ba'da al-qira'a, bayan mutum ya karanta Qur'ani ne, tamassukan bi zahir al-aya, suna riko da zahirin aya ta ce fa idza qara'ata al-Qur'an, idan ka karanta Qur'ani, ka wato ka riga ka karanta. Wa innal qari yastahiqu thawab, domin kuma mai karanta Qur'ani yana ya cancanta a bashi lada aziman mai yawa. Wa rubbama hasalat alwaswasa, kuma zai yi lokacin da yake karanta wannan Qur'ani yana bin wasu ayoyi, waswasin shaytan ya zo mishi fi qalbihi. Hal hasala lahu dhalika thawab, shin ya samu wannan lada aula ko bai samu ba? Fa idza ista'adha ba'da alqira'at, in ya isti'adha bayan wannan indafa'at tilka alwasawis, wayannan waswasin nan da ke damun shi za su goce. Wa baqiya thawab khalisan, sai lada ta tabbata, domin mutum na shakkan lada ba zai samu ba sai wanda yake akan yaqini. Wal amru biha lin nadab, amma cewa fasta'id billah, ka nemi tsarin Allah, nadab ne, wal istihbab, mustahabbi ne, ba wai wajibi ba ne. Wa dhahaba Ata ila wujub al isti'adha, amma Ata yana cewa wajibi ne in wanda zai karanta Qur'ani, inda qira'atul Qur'ani, wanda zai karanta Qur'ani wajibi ne yayi isti'adha, sawa'an kanat fi salati aw fi ghayriha, shin cikin sallah ne ko ba cikin sallah ba ne. Amma dai abin da yake shine kullum in an zo da ayar Qur'ani ko aka zo da wani hadisi, abin da za a ce ya ita sunna ta tabbatar. Annabi sallallahu alaihi wasallam, kamar hadith Anas muttafaqun alaihi, cewa yayi sallah bayan Annabi, yayi sallah bayan Abubakar da Umar, dukkan su suna fara sallah da alhamdulillahi rabbil alamin, ba isti'aza ba basmala, ba isti'aza ba basmala. Saboda haka ya lait dai akwai wani abu a cikin Zarkashi, Bahr al-Muhit, ku bar ɗaukan fiqihu, ku bar ɗaukan fiqihu min kutubut tafsir da kutubul hadith. Ku bar ɗaukan fiqihu min kutubut tafsir, daga littattafan tafsiri da littattafan hadisai. Ku bar ɗaukan fiqihu. Ina za ku ɗauki fiqihu? Ku ɗauki ilimin fiqihu a cikin littafin fiqihu. Kamar yadda ba za ka ɗauki inganta hadisi a cikin littafin fiqihu ba sai littafin hadisi. To haka ba za ka ɗauki fiqihu a cikin littafin hadisi ba sai littafin fiqihu. Me yasa? Domin hadis da Qur'ani da ayoyin nan suna buƙatan akwai takhsis, akwai taqyid, akwai tartib, akwai abubuwa, akwai nasakh. To ba sa cikin wancan. Kai a hadisin da ka zo baka san ma kila an bar an shafe shi ba, an aiki da shi, kai kuma ka zo kana so ka matsa ma mutane a rawahu rawahu fulan, an bar aiki da shi tuntuni, baka sani ba. Amma duk abin da har ya fita daga littattafan nan ya koma fiqihu, domin wayannan a'immatul fiqh ba wai yanzu aka haife su ba, su ne ma suka tara hadisan, su ne kuma su ne suka tsare Qur'anin, su din ne, amma suka keɓe abin da ake aiki da shi na fiqihu. Saboda haka koma littafin fiqihu. Misali, shin zan dinga cin abinci in an kira sallah? Littafi zai ce a'a, ka bari kafin a kira alfijiri. Nan fiqihu ake ɗauka. In ba haka ba za ka ɓata ibadarka. Ibn Wahab, babban malamin hadith, ya ce akthartu min alhadith fa hayyarani, na yawaita hadisai suka ruɗa ni. Ya ce ya kusa ya halaka. Ba na ban malamai biyu ba, Laith da Malik. Domin me? In ya zo wurin su ce ka riƙe wannan ka bar wannan, ka riƙe, haka suke, dole ka riƙe wani ka bar wani. Allah shirya da mu. To innahu
إنه ليس له سلطان على الذين آمنوا وعلى ربهم يتوكلون.
To ba an ce ista'iz billah ba, ka nemi Allah tsari daga shaitan arrajim ko? To innahu ay ash-shaytan, lalle shi wannan shaitan laysa lahu sultan tasallut, wato bai da wani sultani, bai da ƙarfi akan mutum, bai da hujja akan mutum, alal ladina amanu wa ala rabbihim yatawakkalun, akan waɗanda suka yi imani kuma suna tawakkali akan ubangijinsu, shaitan bai da wani ƙarfi akan su. Wanda ya imani da Allah kuma ya tawakkali akan Allah, shaidan bai iya cutar shi da wani waswasa, domin da ya mai waswasa zai tuno qaulullah, da ya mai waswasa zai tuno qaulur rasul, da ya mai waswasa zai ce a ba zai bi shi ba. Kun ga nan shi yasa Allah ya ce wa imma yanzaghannaka minash shaitani nazghun fasta'id billah innahu sami'un alim. In ka samu wani nazgh, nazgh asalin shi kalima nazaga ma'ana ta'ana, in ka samu wani suka, amma in ka samu wasu wasi daga shaidan, to kai Isti'aza, ka ce a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Duk girman da kuke ji ana maganar shaitan, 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 inna kaida shaitan kana da'ifa, bai da wani ƙarfi. Maganinka da shaitan, harshen kan nan da ka ce a'udhu billahi minash shaitanir rajim, ka san abin da kake faɗa cewa ina neman tsari da Allah da ya halicci sammai da ƙasa daga wannan shaitan ar-rajim la'ananne. Shi kuma Allah sami'un basir, Allah na ji na gani. Kana ji Allah bai ji ka ba? Ya ji ka, sai dai kana shakka da ubangijinka. Maganin shaidan harshe. To shi yasa kuma bai da ƙarfi. Shi yasa in ka ji mutum na fankama al'amarin shaidan da shaidannu, to ɗayansu ne. Innama zalikum ash-shaytanu yukhawwifu awliya'ahu fala takhafuhum wa khafuni in kuntum mu'minin. In ka ji wani na fankama shaidan, yana tsoratar da mutane shaidan, shaidanu kaza, in za ka shiga da dolab ɗinka ka me shaidan ɗin me, shaidan ɗin me, da ka ce a'udhu billahi minash shaitanir rajim, ka rabu da shaidan da yan uwan shi, shikenan kalmar ka. Wani bawan Allah a Makka muke karanta wayannan ayoyi, na nunnuna mishi aya muhkamat, aya cikin Qur'ani wanda mutum biyu, domin masha Allah yaran tukarin mutum da suka sun girma suna jin larabci, wannan sai a sallama musu, domin duk mai jin larabci kawai dai bisaliqa wannan ayoyi suna ake kira muhkamat. Innahu laysa lahu sultanun ala alladhina amanu ala rabbihim yatawakkalun. Duk wanda ya tawakkala kan Allah bai da ƙarfi. Wannan aya ce ba ta buƙatar wani ta'wili. Yace wallahi kai, nagode, nagode, nagode. Yace wallahi da in na tashi da daddare, shine fa babba ga 'ya'yan shi komai, wai dage dage, kusan dage haka da dage yake tafiya a hankali a hankali yake shiga toilet cikin dare, yana tsoro, wai yana tsoro kar wurin tafiya taka aljannu, wai ya taka su halaka shi. Da muka zuwa cewa ba bai da wani ƙarfi a kanka, ma kana li alaikum min sultan, ban da wani ƙarfi a kanku, wala tasallut, ba abin da aljani zai iya maka, ba abin da shaidani zai iya maka. Ya muhkamat, ya ce alhamdulillah ka warkar da ni. Da tsoro babba da shi, to balle an shi. Mu yi agun malamai ke tsoratar da mutane shaidan. Wani kuma suna tsoratarwa su ce ya shige ka, zo a cire maka don su samu kuɗi. Na je a nan ƙasan har da ana fitar da aljannu, mutum ya ba da 35,000 a wancan lokacin. Ya wuce haka. Har yanzu suna yi. To shaidannu ne. Me maganin shaidan? A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Allah ya ce wa imma yanzaghannaka minash shaitani nazghun fasta'iz billah innahu sami'un. Ko to saboda haka kada ku yadda. Inna ma sultanuhu ala alladhina yatawallawnahu.
إنما سلطانه على الذين يتولونه والذين هم به مشركون.
To Allah ya ce inna ma sultanuhu, innama lil hasr, ƙarfin shaidan kawai ala alladhina yatawallawnahu, ga wanda suka jibince shi. Wanda ya je rungumi shaidan ya ce kai abokina ne, ko kai sayyidina ne, ko kai maulana ne, a tabban shaidan zai samu sulta kan shi bi ta'ati, zai mai zai wato zai samu in ya mai da'a. Wallazina hum ay bi shaitan mushrikun, wanda kuma suka mai da shaitan suna shirki da shi, suka bashi ƙarfin da Allah bai bashi ba. Allah ya ce kaidu shaitan da'if, kai kace a kaidu shaitan qawi. Allah ya ce shaitan ma kana li alaikum min sultan, a'a laka sultan. Masu karyata ubangiji su ɗauke shaitan suna bautawa, su ne mushrikun fi ibadatihim lillah, suna bauta Allah kuma suna bauta shaitan. Faman an'ama Allah ta'ala alaina, famin in'amillah, wato ni'imar da Allah ya muna kai na allamna, Allah ya koya mana ma naqul, abin da za mu koya mu faɗa, wa nataharraz bihi min ash-shaytan, kuma kare kanmu daga shaytan fi halati ibadatina, lokacin da muke ba. Wato ni'ima Allah ce ya ce maka ma ga maganin shaytan, ga yanda za ka yi, ni'ima Allah ce kuma magani ne a baki. Ma naqulu, abin da za mu faɗa da baki ne maganin shaytan. A suratul An'am ba an ce inna ma sultanuhu ala allazina yatawallawnahu ba, ƙarfin shi. To suratul An'am ta ƙara fayyace mana wannan ƙarfin, me yake nufi da wannan ƙarfin?
Da Allah ya ce yawma yahshuruhum jami'an ya ma'shar al-jinni qad istakthartum min al-ins wa qala awliya'uhum min al-ins rabbana istamta'a ba'duna bi ba'd wa balagna ajalana alladhi ajjalta lana qala an-naru mathwaakum khalidina fiha illa ma sha Allah inna rabbaka hakimun alim wa kadhalika nuwalli ba'd adh-dhalimina ba'dan bima kanu yaksibun. Wato Allah ya ce ran da za mu tada mutane da aljannu da mala'iku gaba ɗaya, sai Allah ya ce wa aljannu ya ma'ashar aljinni qad istakthartum min al-ins, qad istakthartum min al-ins, ya ku aljannu, lalle kun yawaita batar da mutane. Allah ya gaya aljannu, kun batar da mutane masu yawa. Wa qala awliya'u min al-ins, sai wa'anda suka jibinci aljannu a cikin mutane suka da shaidan da suka batar da su ce rabbana istamta'a ba'duna bi ba'd, ce Allah gaskiya mun sashen mu na mutane sashen aljannu sun ji daɗin junansu, mun ji daɗi, istamta'a ba'duna bi ba'd wa balagna ajalan allazi ajjalta lana, kuma ajalin mu ya zo. Qala an-naru mathwaakum khalidina fiha, to ku shiga wuta. Ranar tashin kiyama mutanen da suka jibinci shaidan da aljannu za su ce a'a, sashen mu mun ji daɗin da juna ne, ba wai aljannu na azabta mu ba. Kun gane? Allah ya ce in kai mumuni ne mai tsoron shi, shaidan bai da iko a kanka, ikon shi akan waɗanda suka bi shi. To ai ikon nan ba wai ikon ya azabta su ba ne, ikon cewa zai ƙawata musu al'amarinsu. In zina ne, ya ce zina na da kyau, in shan giya ne, shan giya na da kyau, in caca caca na da kyau, in yaudara yaudara na da kyau, in zamba zamba na da kyau, in kidnapping kidnapping na da kyau. Ya ta koya ma istamta ba'duna bi ba'd wa balagna ajalana allazi ajjalta lana. Ba maganan shaidannu suna azabtar mutum. In kana da imani ba su da iko kanka. In kuma ka bi su, ba ikon wai cutar da kai ba ne su dinga azabta ka, suna kashe ka, suna kona ka, suna a'a. Ikon ka bi su sai ku ji daɗin juna. To ina azaba ta zo? Saboda haka in kun ga mutum na wani shure-shure ko yana ihu, ku kai shi asibiti. Likulli da'in dawa, alimahu man alima wa jahilahu man jahil. Amma kar ku samu shaidan ƙarfin da bai da shi. In kun ji mutum na sumbatu, febrile hallucination, wani zazzaɓi ma kawai ya fara, sai ya fara sumbatu, febrile, domin da an ba shi Panadol aka yi tepid sponging, temperature dawo, kuma sai ya dawo bai magana. Akwai drug induced hallucination, magani da sauransu. Sai ku ba shi dan ƙarfin da bai da shi, a dinga tsoratar da mutane. Akwai wata mata da ta gaya mana cewa wani malami ya zo ya wa'azi, to suna da diyarsu tana ɗan farfadiya, aka ce shaɗannu ne, suka yi ruƙuya, suka yi ruƙuya, suka yi ruƙuya, har abun ma ya ga suna ganin ruƙuyan ma ba ta yi, bai warke ba. Ce bai ishe ki ba hujja, domin inda shaiɗan ne da ka ce a'udhu billahi minash shaitanir rajim, nan take Allah zai raba ka da shaiɗan, domin Allah ya fi shaiɗan ƙarfi. Sai dai imanin ka da shaiɗan, kana shirki, kana ji yafi Allah ƙarfi, ka nemi tsarin Allah, Allah kuma ce a ba zan maka ba, wa ya'udhu billah. Saboda haka wannan babin ya kamata a kulle shi, kuma duk wanda kuka je na yi ɗan damfara ne, kuma ba daga kanisa aka ɗauko shi. Su ma kanisa ba kowane yake yin shi ba. Su ma kanisa iri biyu ne, church. Akwai masu riƙe da al'ada, a al'adance suke addininsu, to ba sa yin wannan abu. Su wa ke yi? Su ne sababbin masu karanta Injil da Taura. Sun ji Isa na cire wa yubri'ul akma wal abras wa yuhyil mauta, sun ji yana yin haka, sai su ma su zo su fara. Mutane da mutum ya fara wani abu su ce Holy Spirit, Holy Spirit, ko menene suke cewa. Masu bin nassi, mu ma masu bin nassin nan ne ba tare da bin yadda yake ba. Amma Qur'ani ya fayyace shaidan bai da wani ƙarfi akan kowa. In kaga mutum na yin wani abu na kaman shaidan, to bai da lafiya ne. Akwai ciwon ƙwaƙwalwa iri-iri, aljununu funun, hauka iri-iri ce. Saboda haka ku babba shaidan ƙarfin da bai da shi, ku zama kun yi shirki da shi, kun yi shirki da shi, kun zama kuna tsoron shi, tsoron Allah ya ce wala takhafuhum khafuni in kuntum mu'minin. Ka ku ji tsoron shaidannu in dai ku mu'mine ne.
Kafin malam ya tsallake nan, yanzu muna ganin ana nuna malamai Suna karanto ayoyi da hadisai, suna fassara, suna ce ana iya cire wai aljani daga cikin mutum.
Duk hadis Duk hadisan nan duka, dukkan su biduni istisna, dukkan su da'ifan hadisai ne.
Zai ƙara mana haske.
Ba za su tsaya a gaban nassin Qur'ani muhkam wanda yake. Ga wani hadisi Annabi sallallahu alaihi wasallam aka ruwaito shi. Wannan hadith an ruwaito daga Abdullahi ibn Abbas. Ja'a rajulun ila Nabi sallallahu alaihi wasallam fa qala ya Rasulullah. Wani mutum ne ya zo ma Annabi ya ce inna ahadana yajidu fi nafsihi, wani zai samu a ran shi, yu'arridu bi shay, ana gitta mishi wani abu, abubuwa, li an yakuna humamatan ahabba ilayhi min an yatakallama bihi, da mai da shi garwashi ya fi soyuwa akan shi da ya faɗi abin nan da yake zuwa mai na waswasin shaidan. Duk abin da kake gani yake tunani ko game da Ubangiji ne ko da wani abu wanda tunani bai dace ba yayi. Yace wani mu yakan samu irin wannan. Faqala Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Sai Annabi ya kabbara su uku, wato Allah ya fi girma. Sai ya ce alhamdulillahi allazi radda kaidahu ila alwaswasa. Yana gode Allah da ya mai da kaidin shaidan zuwa yayi waswasi kawai, ya sa maka a zuciyarka, ya jefa ma a zuciyarka waswasi kawai. Radda kaidahu ila alwaswasa kawai. Wannan hadith din sarih fil mas'ala, sahihi kuma. Iyakan ƙarfin shaidan ya maka waswas, shi yasa aka zo qul a'udhu bi rabbin nas, malikin nas, ilahin nas, min sharril waswasil khannas alladhi yuwaswisu fi sudurin nas min aljannati. Tsaya, an tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallam da aka sauka mai mu'awwidhatayn, ya ce an saukan mishi da wayansu sura guda biyu ba taɓa saukar da su a wani littafi ba, ba saukar a Taura ba, ba saukar al-Injil ba, ba saukar az-Zabur wa suhuf Ibrahim wa Musa, duk ba a saukar ba sai a Qur'ani. Wayannan ayoyin nan guda biyu, surorin nan guda biyu, neman tsari, kuma sun haɗa tsarin gaibu da tsarin zahiri, na lahira da na duniya. Da aka zo maganar shaidannu sai aka ce kana neman tsari daga waswas, waswasin shaidan alkhannas, wanda in ya maka waswasi gudu kuma zai dawo. Allazi yuwaswisu fi sudurin nas, masu yin waswasi a duniya. Shi ne aka saukar da shi, Jibril ya ɗauko daga sabon samawat. In shaidan za su iya makure ka su kashe ka da nau'in zai iya fi sabilillahi, sai ya zama aya ɗauko ta daga sab'a samawat akan waswasin shi ne kawai maganin waswasi, amma ba maganin ya saka farfadiya, ba maganin ya kashe ka, ba maganin ya fi sabilillahi. Me kuka mai da Qur'ani? Sai kawai waswasi. Kamar mutum ne ya je asibiti yana zazzaɓi, yana amai, ruwan jikin shi ya ƙare, sai ya zo wurin likita, sai kawai likita ya bashi Panadol, ya koma Panadol. Me ya kamata ya mishi? Ya kwantar da shi, a ɗauko drip a saka, a yi mai alluran malaria, a ɗauko antibiotic ko a yi maganin shi ba. To amma sai bashi Panadol kawai. To abinda suke cewa da Qur'ani kenan, ga shaidan yana kisa, wani ma har kisa yake yi, wani kuma zai ɗauke kai da iradarka, wani kuma zai yi kaza, wani kuma zai yi kaza, sannan kuma yana yin waswasi. Amma da maganin shaidan ya zo, sai na waswasi kawai ya zo. Na wayannan fa sai ka zo ya kama kanka, ya karanta maka wasu ayoyin da bai da sabil. Wani malami Qurashi ya zo aka same ni, sun sani likita ne, kuma suka zo suka same ni a masallaci a Makka. Shi in yi sujada sannan zai dinga girgiza, bai iya tsaya kan shi tsaya. Suka cin karanta mishi Fatiha, aka ɗora hannu na kai na karanta Fatihan kuma. Sai na ce mishi baya kare, na ce amma akwai wani likita sunan shi Dak Alams, ɗan Najeriya ne amma a Germany ya karatu medicine, neurosurgeon. Ka zo gobe mu je Mustashfa Nur, mu je a duba ka. Na ce kaga na ɗaya, kana sallah, kana ambaton Allah, kana tasbihi, sannan abun ke zuwa maka. Kuma shaidan fa da ka ce a'udhu billahi minash shaitanir rajim, an gama da shaidan, an gama da shaidan. Amma kai sai ma lokacin da kake yi har ya taba imani shi. Muka na zo, ya zo da mota, yana iya tuka mota, amma dai da ya fara abun sallah haka sai dinga makarkata haka. Mota duk ayan da aka ambaci sihir a cikin Qur'ani dama yayi recording inda in yana tafiya su yake ji. Muka je, aka je aka mai CT scan, Sai aka ce yana da cerebellar disease, cerebellum ɗin shi. Wato kun san ka Allah mai hikima, duk kwakwalwankan nan yanda ake controlling muscle ɗinka. Yanzu kaga zan iya taɓa wannan haka ba, zan iya taɓa wannan, zan iya taɓa wannan. Mai ciwon cerebellum, wannan ɗin nan ya taɓa shi ma haka musiba ne a wurin shi, domin hannun zai dinga haka, ya rasa ma yanda zai kai ya taɓa, dan ba coordination, ba coordination. Wannan ɓangaren da ke coordinating muscular abu nan shine ya samu ciwo na viral infection. Muka je aka ga wurin kuma aka ba shi magani, kuma alhamdulillahi limami ya warke. Amma da ba irin ruƙuyar da ba mishi ba. Saboda haka musulunci ya zo da cewa Allah ya ce ma anzalallahu min da'in illa walahu shifa alimahu man alima wa jahilahu man jahila. Ba wani cuta sai yana da abun nan. Shi yasa in ji manzon Allah. Shi yasa wata mata da ta zo tana farfadiya, tana so annabi ya mata addu'a ya warke, ce a in kin hankuri kina da aljanna. Shin annabi zai bar mace da aljannu suna dukanta, alhali ga wa imma yanzaghannaka mina shaytanu nazghun fasta'idh billah? Ya san ba shaytanu ke yi ba. Su ma masu maganar shaytanu sun ce a'a, fi hadhihi alqadiyya ba shaytanu ba ne, amma akwai na shaytanu. To ina nasin na shaytanu? Kada mu bata lokaci da wayannan da Allah. Wallahi amin amin. To wa min rahmati ta'ala, daga rahma Allah ta'ala, an rabba muslimin al-awwalina bit-tadrij. Rahma Allah kuma sai ya hori musulmai na farko a yi musu wa abu a hankali a hankali, ala hasbi taqatil bashar, daidai gwargwadon ƙarfin mutum. Fa anzala ba'd al-ahkam al-muwaqqata, sai saukar da wasu hukunce hukunce wanda yake muwaqqata, suna da lokacin da za su kare. Litakuna wasilatan, domin wasla, domin ta zama abun hadawa, yanqil bihal nas min adatil kufar, domin a cire mutane daga al'adar kafirci a thabita wadda ke ta tabbatar gare su, fihim, a cikin su, ila akhlaqil karima, zuwa halaye masu kyau, allati ja'ahum bihal islam, wanda musulunci ya zo da shi. Fatunzal al ahkam al muwaqqata, ana saukar da su wayannan hukunce hukunce wanda yake suna da lokacin su, litakuna marhalatul ula, ta zama shine taki na farko, lil wusul ila al ghaya, zuwa abin da ake nema, al matlub, wato gaya da ake nema. Fatun sakhil mu'aqqata, sai kuma daga baya a zo a shafi wannan hukunce hukuncen da aka yi musu lokaci, ba da adai amali, bayan ta aikin ta, fayuta bi thabita, sai a zo da wadda take a thabita, ita da za ta maye gurbin ta, annasikha, wadda za ta shafi wacce tsohuwar. Fa inda zalika qala al mushrikun, to irin wannan in yana faruwa sai mushrikai su ce inna Muhammadan yaskhar bi ashabihi, yana wannan annabi yana wato yana wasa da abokan shi, wato wani lokaci ya ce musu kaza, wani lokaci ya amurhum al-yawm, ya musu umarni wani abu, bi amrin, da wani al'amari, wa yanhahum anhu, kuma daga baya zai ce a gadan, gobe su ce babu haka. Ma hadha al-iftira, ma hadha al-iftira, me wani irin kago ƙarya ne? Fa qala Allah ta'ala, to sai Allah zai ba da raddi akan abin da suke yi.
وإذا بدلنا آية مكان آية والله أعلم بما ينزل قالوا إنما أنت مفتر بل أكثرهم لا يعلمون.
To wa idza baddalna ayatan makana aya, sai Allah yake ba su raddi su wayannan da suke cewa zai suko da aya gobe kuma ya ce ayi, a guji ya ce aka ayi. Ya ce wa idza baddalna ayatan, in mun muka yi musanyan aya, makana aya, mun burin wata aya, bi naskhiha, wato mu shafe ta, wa in zali ghaira, mu saukar da waninta, li maslahatin, domin wata maslaha li ibad, ga bayin Allah. Wallahu alamu bima yunzil, kuma Allah shi ya fi son abin da ke saukar. Qalu, su ma kafirai su ce wa annabi sallallahu alaihi wasallam, inna ma anta muftar, inna ma anta muftar, kai ai me kirkiro karya ne, kaza, makaryaci, subhanallah. Taquluhu min indaka, kana faɗan abubuwan ne daga wurin kanka. Bal aktharuhum la ya'lamun, amma mafi yawan su ba san haqiqatul Qur'an ba, san da Qur'ani yake ba, fa'idatun nas da fa'ida a zo da hukunci daga baya kuma a zo a shafe shi, a zo da wanda fi shi. Ma nansakh min ayatin aw nunsiha na'ti bi khairin minha aw mithlaha, ba san ma'ana nasakh ba. To nan kun ga Qur'ani yana zuwa tadrijiyan, ana nasakh din shi. To ai nasakh ɗin nan haka nan yake cikin hadith.
Nas haka ne yake cikin hadith. Shi yasa Malik,
Rahimahullah.
Allah mishi rahma, yake fifita abubuwa guda biyu, shine as-sunna, aiki, da kuma aqwalus sahaba wa tabi'in, salaf. In kamar Abdullahi bin Umar, wanda ya san ce mutum yana da tsanani a rikon sunna, ya ga yana yin wani abu ko ya ba da fatawa, to ko ka zo da hadith zai ce to lalle lalle wannan ma hadisin ne yana cikin wanda aka bar aiki da su, domin akwai nas. Qur'ani na da nas, amma nas din Qur'ani wanda ake shafe wanda za a karanta shi, amma na sunna fa wani ya tafi na ta ruwaito maka hadisi amma an riga an shafe shi. Shi yasa qaulus sahaba da sunna haddi Ahmad, sunna aikin mutanen Makka, mutanen Madina wurin Malik, shi ke fassara hadisa Annabi sallallahu alaihi wasallam domin ya cire wannan nas, hadisan da yake an bar aiki da su. To kun ga sai fiqihu, babban fiqihu zai iya ganewa. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce lalle wani malami zai bayyana a Madina, ba malami mai ilimi irin shi, kuma shi kaɗai ne ya ɗauki wannan mazhab na cewa ya kwatanta hadisai da ayoyin Kur'ani da aiki, domin aikin zai iya tabbatar maka wani ake yi, wani ba a yi, domin mutane ne wayanda ba sa wasa da su ga wani ya canja wani abu. Kamar Muslim ya rawaito an Umarata bin Ru'aiba qala ra'a Bishr bin Marwan, ya ga Bishr bin Marwan ala minbar rafi'an yadayhi. Bishr bin Marwan khalif abun nan ne, gwamna ne a Basra. Da ya je na musu hutuba, sai ɗaga hannun shi yana addu'a. Lokacin da addu'a, sai shi wannan sahabi Umara sai ya ce qabbaha Allahu hataini yadaini, Allah ya bakanta wayannan hannayen naka guda biyu. Laqad ra'aytu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, na gani manzon Allah, ma yazidu ala an yaqulu bi yadihi hakaza wa ashara bi isbihi musabbiha. Nace na ga manzo akan mimbari yana huduba, wato ina na ga manzo yana huduba, ban taba gani annabi ya daga hannu a mimbari kuma yana addu'a haka ba da hannaye biyu, sai dai kawai in na gama yayi sai dai daga yatsan shi guda ɗaya. Saboda haka kai da ka fara daga hannunka akan mimbari kana addu'a da hannaye biyu, Allah ya bakanta wayannan hannayen. Sahabi ke gaya wa tabi'i. Ba sa wasa da bidi'a. Bidi'an ko addu'a ce. To da Allah menene matsala? Me matsala wai liman ya tashi yana haka a masallaci? Akwai wani matsala? A'a, matsalar shine kayi abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam baya yi. Shi na an tambaye su jiha, domin ba a so a ƙara akan abin da ya yi, domin inda bai hana shi ba, to yanzu Allah kaɗai ya san abin da za mu kai a cikin huɗu ba. Wannan Umara bin Ru'aiba ɗin nan, da yau zai ga malamanmu yanda suke lagawo akan masallaci, akan mimbari, da tsumangiya ma zai ɗauko bulala. Ba a son bidi'a a addinin musulunci. Allah shirya da mu. To qul
قل نزله روح القدس من ربك بالحق ليثبت الذين آمنوا وهدى وبشرى للمسلمين.
To an ce lokaci ya kare, sai a yi tambayoyi. Faddal.
Allah ta malam.
Faddal, eh.
Bayan wannan malamai da ke wannan masu bid'a ne.
Eh, ban ji ba.
Suna kan mambari.
Eh.
Wannan cikin wannan ko sun kare sun ana neman taimako, wani malami, wani malami, yaya abin shi?
Akan mimbari ayi mana, in an zo mimbari ana sallah ne. An sauko, in liman ya sauko shine aka ce an halatta a yi magana. In ya sauko daga mimbari to zai iya magana, mutane kuma za su iya magana.
Alaga ta malam, ga mai musulunta namiji.
To me kake ji? Wani yare kake ji? Kana jin Hausa? To ka maimaita abin da zan ce: ashhadu an la ilaha illallah.
Gwamna Abdullahi.
Ashhadu an la ilaha illallah. Ka maimaita, ka ce you. Oh, you speak English?
The Hausa is not too deep.
It's not too deep. Okay, repeat after me. I want you to testify there is no deity except Allah and that Muhammad is the prophet in Arabic. So you repeat after me. Ashhadu.
Ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan Rasulullah. You are giving testimony there is no deity worthy of worship except Allah and that Muhammad is the messenger of Allah. So that these words makes you a Muslim. So now the first obligation for you is to take bath. The whole body, you know, just scrub your body from head to toe. Then they will teach you how to pray. There are two prayers for you now to do, and now we're in a period of fasting. You have to continue with your fasting. What name do you want? Ismail. Ismail. Ishaq, yani, Ismail. That's good for you. Are you staying here in Kaduna? Oh, okay. Thank you. What is your former name? Samuel. Ina kayan abubuwa?
Za a kawo. Ga littattafai.
Ina suke?
Za a ba shi kayan can.
To, there's some gift for you from Muslim brothers. If you have anything, you come to the mosque and inquire about it. Tafaddal.
Malam, karanta kawai, miƙa mai da Allah.
To ina ji.
Wani bawan Allah ya aiko daga Saudiya cewa suna sauraron karatunka can, kuma ya aiko da 5,000, yana neman sa shi a cikin addu'a, ya ga iyayen shi, shi kuma bukatun Allah.
To Allah ya gafarta musu gaba ɗaya da uwayenmu gaba ɗaya dukkan su.
Wani bawan Allah, wato iyalan sarkin Angon Shanu, Alhaji Ibrahim Abdullahi, sun aiko da 5,000, sun ce 2,000 a ba masallaci, 3,000 kuma a ba marayu, wa ainihin wato babansu marigayi sarkin Angon Shanu da kuma hakimin Kawo da kuma baban namu gabaki ɗaya, Sheikh Abubakar Mahmud Gumi da Ibrahim Arab, ya ce duka yana son a sa su a cikin addu'a.
To Allah ya saka musu da alheri kuma Allah ya karɓi ladan.
Sai a ƙarshe wannan yana tambaya cewa hukuncin yin sallah raka'a huɗu sai a yi sallama ɗaya. Don ya ga cewa yanzu malamai limamai a masallatai wurin sallan tarawihi sukan yi sallah raka'a huɗu sai su yi sallama ɗaya.
To, Malik ya ce wannan makaruhi ne, domin salatul lail masna masna, sallar dare raka'a bibbiyu bibbiyu ake ana sallamewa, bibbiyu bibbiyu ake ana sallamewa. Ya masu amfani da hadisan da suke ruwaitowa ba san ko an ci gaba da aiki da su ko ba ci gaba, shine muke magana yanzu. Su haɗa huɗu ko su haɗa shafa'i da wutiri uku, duk makaruhi ne.
To Allah saka da alheri.
Wanda gara mutum ya sallame ya tafi shi da ya bi su irin wannan.
أن تؤمن بالقدر, nuɗɗina ko ceniiɗo hiiti dow ko ceniiɗo kaddari. فنزلت, sey nde aayaare jippoyi, يوم يسحبون في النار على وجوههم ذوقوا مس سقر. E woodi nyalnde nde ɗum foolata ɓen ɗo fewnooɓe kaddara nder hiite, ɓe kippi dow geece maɓɓe. Sey ɓe mbi'a ɓe, mette gulol hiite Sakara. إنا كل شيء, minon ko ɗume, خلقناه, min tagi ɗum بقدر, e kaddara amin. وفي حديث آخر, nder wonde hadiisire, عن علي رضي الله عنه قال, daga Aliyu Allah jaɓa e maako, قال, wi, كان النبي صلى الله عليه وسلم في جنازة. Wonde nyalnde Annabi Muhammad wari to ɓe njuulata maayɗo. فأخذ شيئا, sey o hocci goɗɗum, فجعل ينكت به الأرض. Emo ɗon dukka leydi, emo dukka leydi. فقال, sey o wi, ما منكم, walaa goɗɗo, من أحد, goɗɗo nder mooɗon, إلا وقد كتب مقعده من النار. Sey to emo woodi jooɗorde nder hiite, ومقعده من الجنة. Kuma emo ɗon woodi Aljanna. Nde hadiisere holli ko moye ɗo woodi gure ɗiɗi, woodi wuro nder aljanna e woodi wuro nder hiite, Allah reena en. Qalu, sey ɓe mbi, ya Rasulallah, ya Allah lilaaɗo, afala nattakilu ala kitabina wa nada'ul amala? To tunda en non min ɗala kuuje mana, min daro dow ko Ceniiɗo windani min, to min nattay, to min nattay aljanna, min natta. Qala, sey lilaaɗo wi, i'malu, kuwe, kullun muyassarun lima khuliqa lahu. Ko moye ɗum hoynani ɗum dow ko Ceniiɗo tagi mo ngam majjum. Ta tagaama ngam hiite, a nanta torra huuki a yake hiite. Ta tagaama ngam aljanna, a nanta torra huuki ngam aljanna. Sey o wi, amma man kana min ahli sa'ada, laatiiɗo nder nattooɓe aljanna, fa yuyassaru li amali ahli sa'ada, sey ɗum hoynana ɗum kuugal nattuki aljanna nyande jaango. Wa amma man kana min ahli shaqa'i, laatiiɗo nder sheki'en nattooɓe hiite, fa yussaru li amali ahli shaqawati, sey ɗum hoynana mo kuugal ngal watta natta hiite, Ceniiɗo reena en. Summa qara'a, sey o jangi ka aya, fa amma man a'ta wattaqa, ko moye rokki ko Ceniiɗo umri ɗum o rokka ɗum hakke muuɗum, wa saddaqa bil husna, o goongɗini ko laaɓi. Ko woni husna? Kalimatu la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. O goongɗini nde ayaare o huuti mayre, to reerde ayaare sey Allah Laamiiɗo wi, fa innal jannata hiyal ma'wa, nyande jaango o maaya o natta aljanna, Allah Laamiiɗo yaara aljanna. Sey jaango. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi. Allahumma salli ala Muhammad.
اللهم صل على محمد وعلى آل محمد.
الحمد لله رب العالمين.
آمين.
الرحيم، مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين.
آمين.
اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين.
آمين.
ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار.
آمين.
ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين.
آمين.
ربنا عليك توكلنا وإليك أنبنا وإليك المصير.
آمين.
اللهم صل على محمد وعلى آل محمد.
آمين.
كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم.
آمين.
بارك على محمد وعلى آل محمد.
آمين.
كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد.
آمين.
سبحان ربك رب العزة عما يصفون.
آمين.
وسلام على المرسلين والحمد لله رب
الحمد لله رب العالمين.